رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوا السلام عليكم. هلا بك. نعم نعم, ban ji ba. Ya danganta abin da mutane suke buƙata, Malam Abubakar. Na ce ya danganta abin da mutane suke buƙata, abin da aka ce. Me ake gani a karatun da muka soma ran na a karasa ko kuma mu ci gaba da karatun littafi? Na a ra'ayinka za ka faɗa, Malam Bashir, ka je ra'ayinka za ka faɗa. Malam Abubakar shi ne ga ra'ayinsa. Ana gani ya kamata. So Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan ba a manta ba, wancan karan na so mai yi mana bayani ne akan nukudodi kamar haka: Albaladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Na biyu, ina mana bayani akan man la yahummuhu umurul muslimina falaysa minhum. Sai na uku, wala qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tagaliban lil uqala'i, kuma na bakar to haka malaman tafsiri suke cewa tagaliban lil uqala'i. To a yau abin da nake so za mu yi magana a kai abu ɗaya ne ko kuma biyu. Wannan abu shine ahbabuhu wa ashabuhu, ahbabu shaykhi wa ashabu shaykhi. La'allallaha zan yi wata 'yar zaila, wato wata 'yar geza wacce nake ganin tana buƙatar a kula da ita. Wannan ko shine irin yadda Maulana Shehu Ibrahim ya bai wa Kano muhimmanci da kima. Wa'annan bayanai su ma na ɗan tattaro su, ina son za mu ji su. To Laraba suna cewa wal mar'u fi mizanihi atba'uhu faqdir bi dhalika qadru jahi Muhammadi. Wal mar'u, mutum, fi mizanihi atba'uhu fi mizanihi, mabiyansa suna cikin me ma'auninsa. Ma'ana irin yadda yake da mabiya da yawa, irin yadda zai samu kamasho a wajen Allah da yawa kenan. Saboda mi? Saboda ita ibada ba wanda ake yi wa ita sai Allah. Abin da ke tsakanin wani Allah da ɗan uwansa abin halitta sai mi girmamawa da daratawa, amma bauta ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Wannan ibadar da za mu tunkara, za mu shiga, tana daga cikin ababen da Allah ya nuna shi ne Allah. Yanzu kaga waɗanda ake bautawa, akwai wanda daga tsaye ake bauta mai, akwai wanda dukawa za a yi, akwai wanda kai goshi za a yi, akwai wanda tafiya za a yi, akwai wanda wani aiki zai sa a yi masa.
Amma tun da aka yi duniya har yau ba a samu wani abin halitta wanda ya ce a yi masa azumi ba. Babu shi, ba wanda ya taɓa cewa a yi mai azumi, saboda ya san ba zai iya ba, kuma wanda ya ce ya yin ba zai iya ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa as-sawmu li, kaga banda wani sa kenan. Amma kaga sajada, a iya yi wani sajada. Law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha li izami haqqihi alaiha. To saboda haka wannan ma yana nuna wato azumi da za mu shiga yana nuna wato ibada ta Allah wacce ya kaɗaita da ita ko ya ɗayanta da ita. To wannan kamar shimfiɗa ce nake sai in yi mana akan me atba'uhu da ahbabuhu. Har ila yau akwai aya da akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama. Kaga ashe a ce jagora yana da jama'a, kaga wani abu ne wanda ake bashi kima, ake bashi daraja. Kowane jagora gwargwadon me darajarsa, gwargwadon jama'arsa. Duk da yake dai wannan ayar malamai sun yi mata bayanai daban-daban. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, wannan malamai sun yi mata bayani kala-kala. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kaga wannan ya nuna cewa akwai jagoranci wanda ƙarƙashin wannan jagoranci za a yi mai jagora zai samu kamasho yawa a wajen ubangijinsa. Saboda a gwargwadon yawan jama'arsa gwargwadon kamashinsa, gwargwadon kamashinsa gwargwadon me yawan darajarsa. A wannan akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi da yake haskaka mana lamarin, cewa lamarin ashe yana da harsashi, yana da kuma wato asali. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan duka idan ka hada zai ƙara haskaka maka ahbabuhu wa atba'uhu. Wannan dishin faɗa nake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin hadisi kudusi, idza ahabba Allahu abdan, da na kira sai wanda ya dace aka so shi. Idza ahabba Allahu abdan nada Jibrila فقال له إني أحب فلانا فأحبه فيحبه جبريل، وينادي بمعنى جبريل في السماء السابعة بأن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبونه، وينادي في السماء السادسة بأن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبونه، وينادي في السماء الخامسة بأن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبونه، وينادي في السماء الرابعة بأن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبونه، وينادي في السماء الثالثة بأن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبونه، وينادي في السماء الثانية بأن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبونه، وينادي في السماء الأولى بأن الله يحب فلانا فأحبوه، ثم يوضع له القبول في الأرض، ثم يوضع له القبول في الأرض. To idan Allah yana son mutum, waye Allah baya son sa? Babu wanda Allah baya son sa. To idan irin wannan son na ba da izinin ai kira zuwa ga Allah, to sai Allah ya kira Jibrilu a matsayinsa na amintaccensa. Jibrilu sai ce sarki ya tabbata gare ku, ya ce wane dan wane ina son sa, kai ma ka so shi. Sai Jibrilu ya so shi. To shi kuma idan aka baiwa Jibrilu umarni, to an baiwa duk waɗanda suke ƙarƙashinsa. Sai ya sauko sama ta bakwai, sai ya yi shela, kai mala'ikun da ke nan, Allah yana son wani, kuma ku so, sai so shi. Sai sauko sama ta shida, haka sama ta biyar, sama ta huɗu, sama ta uku, sama ta biyu, sama ta ɗaya. To a nan ƙasa kuwa ba kira ba shela za a yi ba, ta.
Fi ƙarfin shela. Malam, wannan fasar ta yi, ƙasa ta fi ƙarfin shela. Magana ta yi, in ba ta yi fa a nemi bayani. Ƙasa ta fi ƙarfin shela. Me za a yi? Sun mayu za'u lahul qabulu fil ardi, sai a bashi kabuli. To wannan kabulin shine misalinsa, kamar misalin wato me yake cewa ne a waccan ayar? Wada'iyan ila Allah bi iznihi, wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Wannan ayar ta an gaya manzon Allah ne, amma duk mai kira zuwa ga Allah ba zai zama mai kira zuwa ga Allah ba sai ya bi ta wannan ayar. Yayi babban abin da zaka lura da shi, wani ko matarsa ya gaya wa Allah sai ya ce wallahi ban yadda ba sai malam wani ya gaya min. Ko matarsa ya gaya wa Allah ba za ta yadda ba, balantana 'yan gidansu, balantana 'yan gwana, duk dai an rasa wanda zai mana wa'azi sai kai, duk an rasa wanda zai gaya mana Allah sai kai, kai da Allah gafara can. In ma ya soma, to za ka ga cewa wani ga iyakarsa, wani ga iyakarsa, wani ga iyakarsa, wani ga iyakarsa, wani ga iyakarsa. To amma ka auna wannan hadisin, ka auna Shehu Ibrahim, an haife shi a Ɗaiban Yasan, can ƙauyen abin nan, ƙauyen Kaulaha ne, amma da ya soma wa'azi daga nan Ɗaiban Yasan sai da ya dangana da ƙasar China, gabas da yamma, sai da ya tokare da bangon duniya. Duk inda ka san jirgin sama yana zuwa, Shehu Ibrahim ya je ƙasar, ya kira mutanen zuwa ga Allah. Inda bai je ba ya yi training din nasa ya je yanzu. Saboda haka yanzu a Kaulaha za ka ga 'yan Amerika farar fata suna haddar Alkur'ani, ana wazifa da su, suna azkarin tarbiyyati. Kaga inda Shehu bai je ba ya yi training wanda za su je sun je. Shine Shehu Balarabe Jege yake cewa gora na fairar Abul Abbas in ya fashe sai kaga jan bako na rububin ya sha ya jiya. Jan bako a nan ba wai Balarabe ba ne, a'a, jan bako bature. Mu Larabawa ba baki ba ne a wajenmu, ana da alaka da Larabawa tun kafin zuwan Musulunci. To saboda haka jan bako a nan ana nufin me? Bature na Ingila ko na Amerika ko na China. To babu wanda babu. To a wannan ya yi ban ɗauko karatun Malam Abubakar, na je ban ɗauko karatun ba, na manta. A wannan magana ce akan ahbabuhu, masoyan Shehu Ibrahim. Na sha talo mana iya abin da zan kamfato saboda mu ga irin girman abin da Allah ya yi na me, na su kansu masoyan nawa na Shehu Ibrahim. Ba fa duk wanda ya ga dama yake zama masoyin Shehu Ibrahim ba, abin ya fi ƙarfin haka. Amma dai kada in shanye labarin, bara mu ta tafiya. Abin da nake so mai la'akari da shi, Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, yana da salon maganar da yake yi, yana da kalar mutane uku: yana da fuƙara'u, yana da talamizu, yana da ashabu. Domin abin da ya yi munajati da manzan Allah, ya ga manzan Allah, manzan Allah ya gaya musu, ya ce kulli fuqara'ika fuqara'uka fuqara'i wa talamizuka talamizu wa ashabuka ashabi. To kaga wannan guda uku nan su ne tsarin magana Shehu Tijjani. Lokacin da yake magana akan faida sai ce ta'ati faidatun ala ashabi wannan fi gayatu ma yakununa min ad-dhiqi wash-shiddati. Kaga sai ce ta'ati ala ashabi, ba ala fuqara'i ba, ba ala talamizi ba, sai dai ala ashabi. To masoyan Shehu, ahbabu na Shehu Ibrahim, na Malam Bakar na ba ji ba. Na'am, na'am, yawwa.
Wato su fuqara'u mutane ne waɗanda suke masoya ne, amma raunana ne ilman, madiyan wa ma'anawiyan. Wannan su ne fuqara'u. Talamizu kuwa, talamizi wannan masoya ne, amma nishu ne, suna growing, suna girma. Ma'ana akwai sa ran talamizu su zamanto ashabu watan wata rana, amma wa'annan fuqara'u su a haka za su tafiya. Yawwa, to wannan kamar yadda nake faɗa, wato duk fanni yana da harshe, kuma duk group na jama'a yana da tsari. Maulana Shehu Ibrahim da yake magana akan masoyansa sai yake cewa ikhtalafat alsunuhum wal aqdu, ikhtalafat alsunuhum wal aqdu muttahidun li hamdi rabbil hamdi. Su wa'annan almajiran nawa ko to afuwan da Allah ka kuce ne muku tufa kuma ba yan uwa. Shi abin da yake magana da shi, abin da shi Ibrahim yake magana da shi, yana magana da ahbabu ne da ashabu, ahbabu da ashabu. Saboda haka za a ga mafi yawa idan kai ka bi sawun maganganun Shehu Ibrahim, za a ga yana wa'annan su ne suka fi shigowa, amma kuma ana danganta masa atba'u, ana danganta masa atba'u. To wannan duka ba illa ba ne, domin wattabi' sabila man anaba ilayya, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Saboda kalmar atba'u din dan ta zo da wata illa. Yawma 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 tabar yawma alladhi tabar alladhina tabi'u min alladhina yau in tabar alladhina tabi'u min alladhina tabi'u wa ra'u al'azab. To kaga wannan kalmar ba za ta aibata tabi'i ba, ba za ta aibata tabi'i ba. Saboda me? Saboda wa'ancan ayoyin guda biyu, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, gani ko hal attabi'uka ala an tu'allimani wattabi' sabila man anaba ilayya. To kaga wannan ya nuna cewa in aka ce wane tabi'i ne, to ba illa ba ne. Amma dai shi in ka bi shi ilmiyan, in kai duba za ka ga cewa waɗannan kalmomin su yake amfani da su, ahbabu da me ashabu. To a kan su gaba ɗaya yake magana a nan, yake cewa ikhtalafat alsunuhum wal addu, ikhtalafat alsunuhum wal aqdu muttahidun li hamd rabbil hamdi. Ikhtalafat alsunuhum, harsunansu sun sassaɓa, wal aqdu amma ƙudirin muttahidun ɗaya ne, li hamd rabbil hamdi, ga godiya ga ubangijin godiya. Saboda haka ya soma lissafi a walhum Hausa, ga sunan ya ta lissafin su dai, Hausawa, Yarbawa, suwaye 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 suwaye, ga sunan dai. Ala'ayi halin, wannan ban ɗauko bayanin a sahibul faidati ba. Daga cikin alamu na sahibul faidati wanda Shehu Tijjani ya faɗa, akwai cewa a taba'insa wato mutane ne mabambanta, mutane ne mabambanta masu harsuna iri-iri, kamar yadda Shehu Ibrahim ya yi bayani ɗin nan, ikhtalafat alsunuhum wal aqdu. Saboda haka malamai suka baiwa Shehu Hafiz, Shehu Muhammad al-Hafiz, cewa abin da ake zato cewa muta ya samu shine sahibul faidati, ba sahibul faidati ba ne. Duk fatahin da ya gani, wato ai yan garin su ne kawai fatahin ya bayyana a tare da su. Ai babu wani dan wata kabila in ba dan Murtaniya ba, ba wanda ya zo in ba shi ba. Na biyu, na biyu yana bayani yana cewa falam ara fi sharqil bilad wa gharbiha Umuman ka ashabi fafihi falakhihi. Ina fata mu duba da kyau. Falam ara fi sharqil bilad wa gharbiha naziran li ahbabi umuman falakhihi. Yace banga na zaga gabas da yamma, sharqil bilad, gabas da yamma, ni ban samu naziran wani kini li ahbabi ga masoyana ba. Fafihi umuman ya ce gaba ɗaya falakhihi, ba so nake ka yadda ba, ka je ka bincika. Yawwa. Nazartu ila sharqil bilad wa gharbiha, nazartu ila sharqil bilad wa gharbiha falam ara fi sharqil bilad wa gharbiha naziran li ahbabi umuman falakhihi. التلخخ هو الدقة في البحث. الدقة في البحث shine ake cewa talakhihi. Na duba gabacin duniya har zuwa yammacin duniya, ni ban ga irin masoyana ba. Amma magana ba wai so ake kawai ka je ka yadda ba, ka je ka bincika. Mun yi maulidi da wani, akwai wani limamin, ko da yake dai kada in faɗi garin, ba zan faɗi garin ba. Mun je maulidi, mutumin ɗan wata ɗariƙa ne, ya yi ƙarfi, ya yi ƙarfi, ya ce to jama'a za a faɗi gaskiya, ni dai na san 'yan ɗariƙan nan ta Tijjaniya, Allah ya sa sirrin wadata a tare da su, kuma Allah ya sa sirrin jama'a a tare da su. Shi yake faɗa da bakinsa. To irin wannan ake son kai mai hankali, falakhihi, ka je ka bincika. Almajiran Shehu na binni, almajiran Shehu Ibrahim na binni, kowane binni ne, ka duba ka auna su da almajiran wani wata ɗariƙa. Almajiran Shehu Ibrahim na ƙauye, ka auna su da almajiran wani na ƙauyen, kaga za su zama ɗaya. Ya ce fafihi falakhihi, ka bincika da kyau. Falam ara fi sharqil bilad wa gharbiha naziran li ahbabi umuman falakhi. Yace kuma khirli sahaban fudalan wa khirli min kulli shay'in khairahu wa kulli. Khirli sahaban, Allah ka zaba man sahabbai fudalan waɗanda suka fi kowane marsa. Ka san ana magana goro ai, in aka ce marsa to zaɓaɓɓe ne. To khirliya sahaban fudalan, Allah zaɓo man marsa. In za ka ban sahabbai zaɓo marsa. Wa khirli, kai duk abin da za ka ban Allah ba ni wanda ya fi a cikin irinsa, kuma ka zama gatana. Mai biwa wannan shau yana magana akan sahabbansa, yana cewa salahu ahibba'i, salahu ahibba'i yaluhu li mubsirin bi ta habibillahi fawzan ala fawz. Yace salahu ahibba'i, nagartar almajirai na sosai, nagartar almajirai na sosai, ya luhu li mubsirin, duk mai gani, duk mai kwalwa, duk mai hankali, to a fili yake. Lokacin da kafarta 'yan ɗariƙa ya shigo, wani bawan Allah, wani sharifi, ba na son faɗi sunansa kada a je a yi ta damunsa, ya ce yanzu ma Nasir, yanzu kai in aka ce wannan ɗan ɗariƙa ne original, kai da kallonsa ba ka san wannan mutumin kirki ba ne. In dai ɗan ɗariƙa ne original, ko a hanya ka gan shi ba ka san shi ba, za ka ce wannan mutumin kirki ne. Kaga wannan shine salahu ahibba'i yaluhu li mubsirin bi ta habibillahi fawzan ala fawzan. To Wayannan zantuttuka duka, abin da yasa ya kamata a gaya wa 'yan uwa su, saboda harkar nan fa abu ne wanda yake a lissafi ake, ba rububi ake ba. Ka san idan ana samun abu da rububi, to ya zama rekul, ya zama canke. To harkar mutanen Shehu ba rububi ba ne, mutane ne da suke da siffarsu, mutane ne da suke da alamarsu, mutane ne da aka ba su siffar da in kana ganin su ka san waɗannan ba mutanen banza ba ne. Ba kawai mutum da ya ce ni masoyin Shehu ba ne sai Allah ya sa masa wannan rigar. Kawai daga ka ce kai soja ne, shikenan sai ka je kasuwa ka siyo kayan soja ka sa, ko kuma kawai sai a ba kayan soja ba training ba komai. Ai ba zai yi ba. Har ila yau Shehu ya roƙa wa masoyansa wani abu a wajen Allah, kuma ga dukkan alama wannan abin Allah ya karɓa. Muhimmin abu ne Shehu ya roƙa wa mutanensa, ya ce li manyalini wali manyalihi bilam yakun wa Mustapha wajihi. Allah, duk wanda yake tare da ni ka zama tare da shi, wanda ma yake tare da shi ka zama tare da shi, dan lam yakun allazina kafaru, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To yaya? Eh? Eh? Li manyalini wali manyalihi bilam yakun wa Mustafa alwajihi. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Har ila yau, saboda ka zamanto almajirin Shehu ba abu ba ne mai sauƙi. Idan aka ce an kada ganga, duk mai son kiɗi zai taho, amma kowa ne zai rawa? To shi ne yake cewa nafa'an niyal asharara taha wa saqali rijalat tuqa war rushd wal ilmi wal fawzi. Mutanen da ba na kware ba, maza Allah ya kore man su. Wa saqali, sai ya koro min rijalut tuqa, mutane masu jin tsoron Allah, war rushd, kintsatsin mutane, wal ilmi, mutane masu ilimi, ko mutane wanda suke masu nutsuwa. Wannan fa Shehu Ibrahim ne yake faɗa da kansa. Shehu Ibrahim ya yi wa masoyansa addu'a, yana cewa wajazi ashabi wa ansara manhaji, wajazi ansari wa ansara manhaji, wajazi ahbabi wa ansara manhaji binaili muradin ma'a kulli rida'i. Saboda mi yake cewa wa barik lahum fi fi'lihim wa nufusihim wa alin wa auladin wa kulli thara'i zallat li ba'din minhum al-aqdamu faltasmah lahum fa fika habu tamarrada al-ba'd wa ba'd awwala. To ai baka taba wannan ba, wato ba zai zama ka tabo ahbabu shekh din ba. Wa ba'dhum ghuliba ba'dun jahila. Yake cewa wajazi ahbabi, Allah masoyana ka saka musu da alkhairi, wa ansara manhaji, da kuma wanda suke taimakar tafarkin da nake tafiya a kansa, binaili muradin, da samun muradin su, ma'a kulli rada'i, tare da dukkan yadda. Wa barik lahum, Allah ka sa musu albarka, Fi fi'ilihim, a cikin aikace aikacensu, wa nufusihim, da rayukan zukatansu, kawunansu, wa alin da alaye, wa auladin da 'ya'yansu, wa kulli sara'i, da dukkan abin da suka mallaka. Yace zallan li ba'dhin minhumul aqdamu, wasun su kafarsu ta darje. Anan abin da yasa za ka faɗi wannan, saboda mutane su gane tafarkin Shehu sak ne. Saboda haka wanda ya kauce masa, shi kan Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce zallat li ba'dhin minhumul aqdamu, wasu kafarsu ta darje, ba haka ya kamata su tafi ba, sun kauce. Shehu Ibrahim ya ce duk abin da Allah ya bani, da ni da masoyana za mu raba shi. Ya ce amma banda mutum biyu, banda wanda ana cikin tafiya sai ya zaman shi, baya ciki, banda wanda ana tafiya sai ya ratse, shi ma baya ciki. Ina illa a cikin nan? Babu. Ya ce zallan li ba'dhin minhumul aqdam, wasu kafarsu ta darje. Faltasmahan, Allah kai masa rangwame, fafika hamu, a cikin sha'aninka ne suka kiɗima. Abin da ya sa wannan magana tana da daɗi, Shehu Ibrahim ya faɗe ta. Tana da daɗi, tana da muhimmanci a ce Shehu Ibrahim ya faɗi wannan. Kaga kenan wanda ya kauce wa hanyarsa shi baya tare da shi. Amma misali idan bai faɗi irin wannan ba, to sai a rinka ɗaukar wannan kaucewar ita ce ƙarshen samun muradi. Yawwa, Malam Abubakar ya ce wannan kauce kafar da tasa da su zame tamarra da ba'adu, shashe sun san ba a gaskiya suke ba, amma sun yi ƙememe, shine tamarrudi. Tamarra da ba'adu, wasu sun yi ƙememe, sun san ba dai kan daidai suke ba, amma sun yi ƙememe akan abin da suke. Wa babu awwala, wasu kuma sun yi tawili, da mu wannan abin ai kaza ne, ai mu kaza kaza ne, an yi tawili. Wa ba'dhum hulik, wasu kuma an riga an rinjaye su. Ba'dhum jahala, wasu kuma ba karatun. Abin da ya sa faɗa irin waɗannan ababe, kaga mutumin da yake zai wa Shehu Ibrahim adalci, bayan ka bi abin da ya yi, ka bi abin da ya faɗa, to ya zo kuma yake faɗa irin haka, ai kaga wannan ya kai matuƙar adalci. In za ka yi masa adalci, za ka yi masa. Wanda ya ba daidai ba, to ba da yawunsa ya ba daidai ba, wannan wani abu ne ya kwashe shi. A Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce mutane biyu ba ruwana da su, isnani laisa minni. Wannan fa ana magana tsakanin ahbabu da me ashabu, ko kuma wannan nukura ce ta ahbabu, domin idan mutum ya kai ashabu to ai ba za ka zama sahabi ba sai idan me ka shiga cikin harkar sosai, kana ka zama sahabi. Duk da yake zakan takan ɗauro idan muka bi ka'ida ta sahabi, muga cewa za a iya samun sahabin amma kuma kawai yana nan a matsayin habibu ne. Amma wannan sai a ƙa'ida ta mustalahul hadisi. Ƙa'ida ta mustalahul hadisi, abin da malaman hadisi suka ce, sahabi sai wanda ya samu abu biyu ya ƙara da na uku shine sahabi. Na farko ya ga manzan Allah, ya tozali da manzan Allah. Na biyu ya yi mu'amala da manzan Allah. Na uku ya zama ba munafiki ba. To amma wannan da yake shi Ya zama ba munafiki ba, wannan wani abu ne wanda suka yi masa hajzu in ba an bayyana shi ba. Idan ba a bayyana shi ba, wa zai iya sanin sa? Babu. Saboda haka waɗannan guda biyu su ne kawai, mutum ya ga manzon Allah, ya yi mai mu'amala da manzon Allah. Waɗannan dalilai guda biyu su ne suka tabbatar da Najashi Asmahat ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Duk da yake da ya musulunta kuma a zamanin manzan Allah, to ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Saboda me? Bai ga manzan Allah, bai mu'amala da manzan Allah ba. Amma kuma ga Abdullahi ibn Umm Maktum, me sahabi ne, baya gani, amma saboda yayi mu'amala da manzan Allah ya zama sahabi. Yake cewa mutane biyu ba sa tare da ni, salikun lam yajzib ko salikun lam yujzab wa majzubun lam yasluk. Yawwa, eh? Ban ji ba. In baqiya ala halihima, aka yi mala bakar. Ya ce mutane biyu ba ni ba su, mutumin da yake wato salikun ne, ma'ana ɗan ɗariƙa ne, lam yujzab, bai shiga harka ta azkarun tarbiyyati ba, da kuma wanda ya karɓi azkarun tarbiyyati din ya zama majzubi, lam yasluk, bai dawo hanya ta shari'a ba. In baka ya ala halihima, idan kowa yana nan a halinsa, to ba ni ba su. Dan ni a wajena Shehu Ibrahim yana da wata fahimta, yake cewa shi tsaye guri ɗaya babu ita. Abinda Shehu Ibrahim yake cewa kenan, babu tsaye guri ɗaya. A'a, imma ana gaba imma ana baya, amma ana tsaye guri ɗaya ce babu ita. Yawwa, babu ita. To saboda haka in baqiya ala halihima, in suna nan akan halin su, to ba ni ba su. Yake cewa laqad khaba majzubun saha wa tamarrada wa lam yuhsin ta'ati ma la'an al-huda wa man wajada al-matluba falyas'a shakiran. Yace majzubi wanda ya karɓi azkarun tarbiyyati ya zama majzubi saha, amma ya samu sahau kuma ya ci gaba da cewa shi majzubi ne, wata marrada, kaga shine tamarrudi. Abin da ya sa shi wato jazba ba abu ba ne da za a dawoma a kansa. Yawwa, mutum bai kan samu jiri ba, to saƙon nawa yake ɗauka? Ai ɗan lokaci kaɗan ne, ɗan lokaci kaɗan ne za ka ji jiri sai ya gushe. To saboda haka shi wato ba zai yi ba dai hali na jazaba mutum ya zauna a kansa ko da minti ɗaya ba zai yi ba. Abu ne kawai kamar kalamhin bilbasar, kalamhin bilbasar. Saboda haka ake cewa da shi ma'arifa. Abu ne kawai da ka fahimta, kamar kana idan ka yana rinsa ka buɗe idanka, me me wahala? To shikenan. Wane misali ne nake bayarwa ne kwanaki, Malam Abubakar? Na ce misalin da nake bayarwa kwanaki kamar misalin mutumin da bai taɓa yin aure ba. Akwai da za a wasafa masa yadda aure yake? Babu wanda zai iya wasafa mai. To ana nan nan sai ya aure. To da ya aure matarsa ta tare, to shikenan kashe gari wa zai ga wata alama a tare da shi? Eh, To haka kawai shikenan kai usuli shikenan kuma sai ka zo ka damu mutane. Shi ne mana Malam Bakar, su suka yi sulukin ko kuma kai ne? Kai ina ruwan wani? Wani ya san ma kai? Wani ya san kayi? Kai ka san me ka sani. Matarka ba ta sani ba, babanka bai sani ba, makocinka ba wanda ya sani. To kuma sai ka je kana terere? Ba kayan terere ba ne. Yawwa, abu ne saƙon ɗaya ne. Shehu Ibrahim a cikin abin nan ya sunanta Sirrul Akbari ya ce idan majazubi ya wuce kwana 3 a wannan halin, to duk dafa inda aka sani a rubuta a bashi, ya zama motsuwa. Ita kuma ma'arifa ba hauka ba ce, ma'arifa ba hauka ba ce, ba taɓuwa ba ce, ba bori ba ne, balantana a ce an hau sai an sauka. Yawwa, ba bori ba ne, balantana a ce in an hau sai an sauka, ba haka take ba. Kawai abu ne za ka sani shi kenan yadda yake ɗin, in ka san shi ba zai gushe ba. Dama kai ne baka sanin ba, haka abin yake. Shi kenan ka zo ka sani shi kenan, kuma kai baka canja ba ga yadda kake, ba gaɓarka da ka rasa, sama bata canja ba, ƙasa bata canja ba, fari bai canja ba, baki bai canja ba, mai ɗaci bai canja ba, mai zaƙi bai canja ba. Shi ne ma'arifan. Shi yasa ba a cewa da fannin al'ilmu billahi, ake cewa da shi al-ma'rifatu billahi. To saboda haka laqad khaba majzubun sahawata marrada wa lam yuhsin ta'at, bai kyautata ibada ba, mana adal huda, wannan ya kauce wa shari'a. Yawwa, wa man wajada al-matluba falyasa shakira, wanda ya samu abin da yake nema shikenan sai ya ci gaba da bautawa Allah dan godiya. Amin amin. Sheikh Ibrahim yake cewa falhamdulillah nasha'atu Tehran, falhamdulillah nasha'atu Tehran, ma qultu fakhran bal nataqtu shakiran. Yace ina gode wa Allah, nasha'atu Tehran, na tasa mutum ne ni mai tsafta. A nan wasu yara sun taɓa taro a nan, na ga dukkansu ba hula. Na ce to ku kuna da aiki a gabanku. Wanda ya ce almajirin Shehu Ibrahim ne shi, to fa ya san shi ambasada ne na Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim bai san takaitawa ba wajen karatu. Shehu Ibrahim bai san takaitawa ba wajen bin Allah. Shehu Ibrahim bai san takaitawa ba wajen tsoron Allah. Na ce Shehu Ibrahim ko budurwa bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Saboda wahala a wajen neman ilimi da tabbatar da ilimi, saboda shan wahala wajen bin Allah da ci gaba da bin Allah. Sai su yara suka ringa cewa da Allah mutum ne kawai ya sha wahalar karatu yake son kowa shi ma sai ya sha. Yanzu wannan tafarki ne? Tafarki ne wannan? Harkar shehun wasa ce? Na mala bugan can suke karatu, kaga ai abin da suke cewa ba za ka san Allah ba sai ka kona littattafanka. Akwai na ga wanda ya ɗauki littattafansu ya ƙona, ya ce littattafai suna hana sanin Allah. Haba haba, ashe da mun ji cewa Shehu Ibrahim ya sa a ƙona labararansa, da ya sa a ƙona littattafan babansa, da bai dinga yau lodin littattafai yana kawowa kaulaha ba. To tilas jama'a irin wannan a ci gaba da wayan masu da kai har su san meye matafiyar shugaban nasu, domin idan babu wayar da kai haka mutane za su rinka ƙirƙirar abin da hankalinsu ya kawo masu su koce shi ne daidai. To wa zai ci a'a? Ba wanda zai ci a'a.
To kaga a ce ilimi yana hana sanin Allah, to ai kaga wannan an zo da wani abu daban wanda Shehu Ibrahim bai san shi ba, wanda ya rubuta littafi Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, kuma wanda yake cewa an bashi wal abdu qad uti ayna al-ilmi wa ja'ahu al-iznu bidun wahmi. To ai kaga wanda yake wannan a ce kuma shi ne za a ce hanyar sa ilimi ba zai bari, ilimi ba zai bari a san Allah ba. Wani Allah ne wannan wanda shi ya faɗa ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ko fa'alam fa ya ce fa'alam. To kuma shine za a ce ilimi ba kayan sanin sa ba ne ba za. To ai nake cewa dama nace shi irin wannan haka ne, jaki ne aka kawo shi bakin gona, aka cire mashi takunkume, aka cire gindi da dabaibayi, ya shiga gonar. Wace ɓanna ce ba zai ba? Babu ɓannar da ba zai ba. Ilimin nan aikinsa ya yi wa bakin mutum takunkumi, ya toshe kunnen mutum gaban jin abu mara kyau, ya hana hannun mutum aikata abu mara kyau, ya hana ƙarfa mutum zuwa waje mara kyau, ya hana idan mutum ganin abu mara kyau. Shine amfanin ilimi. To sai aka ce a'a, a cire ilimin, ba ilimin, me ba za a yi ba? Banna ta zo. Lalle ne wato a ce almajiran Shehu a rinka.
Ana cewa tsakanin mutum da dabba ilimi ne kawai.
To ka gani, ka gani.
Mutum ba ilimi ne.
Da dabba ne, min na raba su in ba bindin nan ba. Eh, min na raba su in ba bindin nan ba. Yake cewa alhamdulillah na sha'atu tahira, godiya tabbata ga Allah, na tasa ni mutum ne mai tsarki, ko budurwa ban taɓa yi ba, ban taɓa cin aninin wani ba, ban taɓa gaya wani bakan magana ba, ban taɓa zagin wani ba, ban taɓa zama wajen da ake yi da wani an yi da ni ba. Shi ne na sha'atu Tehran, ma qultu fakhran bal na shakiran. Wallahi ba alfahari nake ba, a'a, ina saboda godiya ga Allah wannan bai wanda ya man nake faɗa. Sannan Shehu Ibrahim ya ce ma qattu jalastu safihan wala ma, ya ce tun da nake ban taɓa zama da mutumin banza ba, balantana in ji abun banza. A mai zama da mutumin banza ai shi aka kawo zancen banza, amma wanda ba mutumin banza ba ba ya zama da mutanen banza, aka kawo masa zancen banza. Ka gani, ya ce to ni ban taba zama da mutumin banza ba, tun da nake ban taba zama, zama bai taba haɗa ni da mutumin banza ba. Wa'inda nake zama da su a wala ma ashab siwa fuhul qaumin, ni ba na zama sai da mutane masu daraja waɗanda suka san mutuncinsu, ulama, malamai. A ji zancen banza wajen manyan mutane, a ji zancen banza wajen malamai. Ya ce to ni haka nake, wanda yake tare da ni sai zama haka. Yake cewa as'aluhu yudima lil hifza mada. Shehu ne fa yake faɗar haka, as'aluhu yudima lil hifza mata mada umri falam artad rida falam artad rida zawir rida zawir rada falam artad rida zawir rada. Yace as'aluhu, ina roƙon Allah, yudima lil hifza, Allah ya ci gaba da kiyaye ni. Domin me? La ta'jaban min halikin kaifa hawa, fal ta'jaban min salimin kaifa naja. Yawa, kakkai mamaki mutumin da kabarsa ta darji yake kan hanya mara kyau, kakkai mamaki, hanyoyin halaka suna nan da yawa. Fal ta'jaban, kai mamaki, min salimin, wanda ya tafi dodar, kaifa naja, ya kai bantansa. Wannan shine. Sai dai Abubakar yana cewa saboda shi duk wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka sanin waye Allah. Magana ta fito fili?
Wanda duk ya fi ka sanin Allah ya fi ka sanin waye Allah. Yake cewa da zan sa kafata ta dama a aljanna, in dai ba tagun ta shiga ba, to ban amince ba. Komai zai iya tasowa. To fa'alul lima yuridu, ya za ka yi da shi? Fa'alul lima yuridu, shi kadai ne abin da ya ga dama yake aikatawa, kuma baka isa ka ce mahaukaci ba ne, dan ba mahaukacin ba ne. In ban da Allah akwai wani? Akwai wanda zai dace abin da ya ga dama yake aikatawa? Malam Bashir, akwai shi wanda zai yadda a ce wani ai ga wani abin da ya ga dama yake yi? Ai ka gan aka gaya wa mutum wannan, an mai da shi shi mai ruwa uku. Eh, amma Allah ne fa'alul lima yuridu, kuma ba mahaukaci ba ne. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Babu wani mala'ikan da zai ce Ubangiji wani fa ya cika qualification ɗinsa. Waye sai ce da Allah haka? Shi yasa malaman tauhidi suke cewa kai da Allah zai ce ba za mutu duniya ba za ta tashi ba, waye sai ce da shi Ubangiji lokaci ya kai? Akwai wanda zai gaya masa? Ko kuma idan aka je lahira ya ce da Rilwanu, kai Rilwanu, ya ce tsarki ya tabbata gare ku, buɗe aljanna kowa ya shiga. Wa zai zo ya ce a Ubangiji ban da fasuwa da suwa ne, aika aika suka yi? Akwai wanda zai gaya Allah haka? Ko kuma idan aka je lahira Allah ce kai ina Maliku, ya ce sarki ya tabbata gare ku, ce buɗe wuta kowa ya shiga. Wa zai ce ba zai shiga ba? Wa zai ce, wa zai ga Allah to Ubangiji ni fa an ku gane ni? To saboda haka shi fa'ali ne. Sai dai Abubakar ya ce da zan sa kafata ta dama in dai ta hagun ba ta shiga ba, to ba zan tabbatar ba, ba zan amince ba. To shi yasa zaka ji sun Shehu Ibrahim suna cewa as'aluhu yudima lil hifza mada umri, muddin ina da raina, yadda na taho ɗin nan, yadda na taho ɗin nan in tafi muddin ina da rai. Falam artad, ba zan taɓa fita daga hanyar daidai ba. Domin ridda, mutum yana hanya mai kyau sai ce ya ma fita, Allah ya kiyaye mu. Ko kuma ka ce falam artad, ba zan sa rida rigar zawin rada ma'abuta halaka ba, ba zan sa rigar halakakku ba, ma'ana ba zan yi aiki na batattu ba. To kaga idan Shehu Ibrahim zai wannan, ai kaga magana tana da matuƙar mai muhimmanci a ce shari'a ɗin nan a kula da ita. Yawwa. To sai wani ɓangare da yake da ban sha'awa na masoyan Shehu, wanda shi Shehun yake faɗa, yake cewa ana wa ahbabi rijalun salimun yahshuruna fi zumrat ibn salimin. Yace ni da masoyana mu mutane ne masu zaman lafiya. Eh, ni da mutane na mutane ne masu zaman lafiya. Allah ka sa mu mu tashi a tutar Shehu Tijjani. Kaga wannan yana nuna cewa wato jama'a Shehu wata jama'a ce daban. Lokacin da aka yi taron gidan sarki na bara na zikiri, na kawo baitin nan da nake jawabi a madadin halifa, na cewa Shehu Ibrahim yana cewa la tadribu ahadan, la tashtumu abadan, wa in duribtum fa sabrun antum suburu. Eh, a lokacin da Shehu Ibrahim yake wannan fa, ana jina jina, ana jifarsa, ana zaginsa, ana ci masa mutunci. Kawai abin da yake kaucewa yake, kaucewa yake, kaucewa yake. Amma a lokacin ne yake cewa ku dai masoya na, mu ga yadda suke, na jalin salimu, mu mutane masu zaman lafiya. Saboda haka la tadribu ahadan, kada ku daki wani, la tashtumu abadan, kada ku ciwa wani mutunci, wa in duribtum, ko da an zage ku an dake ku, fa.
Antum suburu, ku mutane ne masu haƙuri. To ba mai haƙuri ba ma, ko da yake dai shi wa akhul hilmi da abuhul igda'u, shi wannan ai yafi mai haƙuri, yafi sabiru. Halimi yafi sabiri. To al'adar dai mutum mai haƙuri to so ake yi haƙuri. Antum suburu wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al-umur. Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al-umur. Abinda ake so da bawa ya dinga haƙuri akan abin da ya zo ya same shi mara daɗi. Ya bunayya aqimi salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi. To a nan ni Malam Abubakar abin da nake gani, abin da Sayyidi Lukman yake koya wa ɗansa, ya bunayya aqimi salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ya ce wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri akan abin da yake samun ka. Fa inna zalika, shi damiri a wajen masu nahawu ai yana dawo na kusa ne ba nesa ba ko? Haka suka faɗa ko? Yana dawo na kusa da shi ne ko? To a nan fassarar wannan haƙuri wani muhimmin kayan rayuwa ne. Rayuwa ana yin ta da abubuwa da yawa, amma wanda ya rasa haƙuri ya rasa wani muhimmin abu daga cikin muhimman kayan rayuwa. Yawwa. To saboda haka haƙuri, mai haƙuri, Hausa suna cewa in ka ji an ce haƙuri bai yi amfani ba, in ka ji an ce haƙuri bai yi rana ba, to ɗan kaɗan aka yi. Haƙuri bai taɓa rashin rana ba. In ka ji an ce haƙuri bai yi rana ba, to ɗan kaɗan aka yi. Ko ba komai, mutumin da ake buƙata ya yi haƙuri, ai kaga shi kansa Allah ya san haƙuri bai da daɗi. Shi kansa ya sani. Yawwa, shi kansa ya san haƙuri bai da daɗi. Saboda haka da ya tashi ba da ladarsa bai iyakance ba. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Ko? To, saboda haka sabiruna su ladarsu ba lissafawa ake ba, a'a, ku ta zuba musu ne. Saboda duk abin da ka sani in aka cire haƙuri daga cikinsa, to sai ya zama kamar gawa. Magana na ta fito, Malam Bakar. Duk abin da aka cire haƙuri a cikinsa, to wannan abin sai ya zama fanko kamar gawa. Ko akwai abin da za a cire haƙuri a cikinsa ya rabu ya wanzu? Babu, babu. Kai ka ce wato haƙuri an cuɗanya rayuwar ɗan adam da buƙatuwa zuwa ga haƙuri. Amin zakiru. Lalle amin zakiru. Allah ya zan ai a ce amin. Yawwa, kowa ya san kansa. To abin da yake cewa a nan, ana wa ahbabi rijalun salimun yahshuruna fi zumrat ibn salimin. Ana wa ahbabi, ni da masoyana, rijalun salimun. Ina sannan Malam Abubakar, wa wahidul fi'l ma al jama'a ne ko ka qaulihim sara rijalun sa'a. To saboda kaza nisa'un muslimatun mu'minat wa tayyibatun hafizatun zakirat. To kaga a nan mazan da mata, in dai jama'ar Shehu ce, mazansu da matansu, to mutane ne masu zaman lafiya, masu son lafiya da zaman lafiya. Kaza da haka nan mata muslimatun musulmai mu'minatun, matan mutanenmu, matan almajirai na musulmai ne, muminai ne, ɗayyibai ne, hafizai ne, masu tsar mutuncinsu ne, zakiratun masu ambatan Allah ne. Ga wani abin da yake da haɗari. Na yi mana bayani cikin bayanan da suka wuce, randa Yakubu Gowon ya sauka Dakar, an yi layi, Gawan yana gaisawa da mutane, matarsa ma tana gaisawa da mutane.
Shehu Ibrahim ya waiga ya ce da Sayyidi Aliyu Sisi, ya ce Sayyidi Ali, ya ce akar makalla, ya ce to zan fa fita yanzu daga mazhabar Imamu na Maliki in shiga mazhabar Imamu na Abi Hanifa, saboda wannan matar idan ban gaisa da ita ba za ta ɗauka na ci mata mutunci. Baƙon nan baƙona ne, a yadda mata suke da ƙarfi za ta iya dagula mana sha'anin nan. Lalura ta kama in gaisa da ita. Ya ce a fa lokacin yake gaya musu, saboda shi Shehu Ibrahim duk inda yake karatunsa yana tare da shi. Ai na gaya mana, in zai yi tafiya duk duniyar da zai je da abu uku kawai yake tafiya: cazbinsa, kwafin Alkur'ani, takardun yaban manzan Allah. Karatu an yi an gama, sai dai a ba masu buƙata. Saboda haka yake cewa da shi manzan Allah sallama, Imamu na Maliki ya ce shi hujjarsa manzan Allah bai gaisa da wata mace ba, tabbas bai gaisa da wata mace ba. Amma Abu Hanifa ya ce to ai manzan Allah ya ba sai dai Umaru umarni ya je ya tsaya Jabal Abi Qubaisin, duk wacce za ta yi mubayi'a ta gaisa da shi, ta ɗora hannunta akan hannunsa. Kaga wannan manzan Allah ne bai yi ba, ba dukkan abin da manzan Allah bai yi ba ne za a ce haramun ne. To wannan fahimtar, amma kaga akan ta Imamu na Malikin Shehu yake tafiya, amma sai da lalura ta kama. To a irin nan ake tashi daga mazhaba a je mazhaba. A'a, ba in mutum ya ga taɓalu ba, mazhaba ta ce kaza, wani shi kuma nasu ya fi sauƙi, ka ce bara in kowa mazhaba kaza, wannan baya inganta. Amma bai wajaba ba ga mutum musulmi a ce dole sai yana da mazhaba, ba wajibi ba ne. Yawwa. To wannan shine abin da ya shafi mu'amala da mata. Ya ce wa ma'azintu lin nisa fil khalwati sa'ata zaurihinna waqta jalwati. Yace ban yi izini ba ga mata idan suka zo ziyara, kai kadai ne ko da jama'a, mata ban yi izini a haka haka ba. To kaga wannan abu yana da nauyi. Nauyinsa kuwa mutane ba abin da ke gabansu ba kenan, musamman su mata abin da suke duba a duk lokacin da aka ce su koma gefe, gani suke kyamarsu ake. To kuma ba haka ba ne, ba kyamarsu ake ba. Yawwa, ba kyamarsu ake ba, a'a, kare musu mutuncinsu ake. Yawwa. To saboda haka Shehu baya so a ce mata su shigo wa mutum. Yawwa. A cikin baitocin da yake magana ya ce mafi illar fitinar da ake kayar da malami a kanta babu kawo fitinar mata. Saboda haka nisantar su shine kawai kowa ya san naki. Kawai mace ce ta zo za ta ziyarce ka, ta tsaya kawai gashi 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 ke ma'asala. To ga wata nukuda muhimmiya. Wannan abin ya soma fantsama wasu gurare, ina gudun kada ya fantsama ya fantsamo. Wannan abu ko shine mata su yi halka suna zikiri. Ya an soma shi, an soma. To babu abin da yasa aka soma shi sai rashin sanin mai Shehu ya ce a kai. Ana zaton Shehu bai ce komai ba. To abin da yake cewa a hadid ashabi dawaman ala zikiri, a hadid ashabi dawaman ala zikiri, wa fi mazhabi la tadhkur al-khurd bil jahri. Yace ka zaburar da masoyana akan zikiri, ambatan Allah, amma ni fahimta ta la tadhkurul khurdu bil jahri, mace ba za ta yi zikiri da ɗaga murya ba. Yawwa.
Ko da wazifa za ta bi ko zikirin juma'a za ta bi, a'a, ba za ta ɗaga murya ba. Wannan shine fahimtar Shehu Ibrahim, wannan shine umarnin Shehu Ibrahim. To ina ta ga a zo a ce a yi halka, 'yan mata su zo suna zikiri, nononsu yana rawa, ana ɗauka da bidiyo. Ai ba shaidanci aka zo a koya mana ba, ba ko fitina aka zo a koya mana ba. Wannan ba daidai ba ne. Shehu Ibrahim ya hana tintintini, ya ce shi haka ba daidai ba ne a wajensa. Saboda haka mata su yi halka suna zikiri ba daidai ba ne. Shehu Ibrahim ya hana. Zikirinsu za su yi ne, ba za su ɗaga murya ba, ko wazifa ko zikirin juma'a ba za su ɗaga murya ba. In ka duba yanzu irin guraren da aka wajajen haka ne, bana sun ce waje kaza kada a ɗauka ko to za ka ga cewa ana ɗaukowa. Akwai inda za ka ga an ɗauko zikirin na matan, 'yan mata da mata suna zikirin, sun yi halka suna rawa. Wannan ba daidai ba ne. Sai ka ce ba shi a wajen, ba daidai ba ne.
Mutane suna zuwa suna kallo ma.
Ya ba zancen ɗauka ake abin nan a waya, samari su ga wannan ba za su tsaya ba. Aiki mai suke, ina shaidanin su yake? Eh? Mata? Yana cewa ayyatuhal banatu zahimna ala nailil ula amma bi abdanin fala. Ayyatuhal banatu zahimna ala nailil ula amma bi abdanin fala. Mata, ku tsaya ku nemi daraja da girma, amma a yi kafaɗa da kafaɗa da maza fala. Wannan ban yarda da wannan ba. Ba'idu baina anfasil mutaba'idaini, a nisanta tsakanin maza da mata. Yawwa, mace in za ta yi karatu ya zama kawai cikin mata ne, waje ne daban da aka shirya mata na yin karatunta. In ma wani training ne, in ma mine ne, in ma mine ne, in ma mine ne, amma a ce a haɗa namiji da mace, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ya kamata gwamnoninmu na arewa da Allah su daure, duk inda ake haɗa maza da mata wajen neman ilimi, to a raba, a yi ajin maza daban, ajin mata daban. Ba abin da zai hana hakan ba za ta yi ba, sai kawai makalkale wa turanci da cewa su matan in aka yi wannan sun ce ana kyamasu ne. Ba kyama ba ne. To gashi a lokaci ya taho, ban san ya kamata a yi ba, don saura minti 10 za mu shiga wannan ne ko kuwa? To, shehun khairun min la shay. Wannan ma akwai wasu baitocin na haƙura da su. Yan uwa, wannan maganar da zan faɗa, ina fata wanda yake sauraro ya bi littattafai ya ga abin da na faɗa ɗin nan, insha Allah zai samu haka yake. Babu yadda za ka yi ka san tafiye-tafiyen da Shehu Ibrahim ya yi.